Muhimman labari mai muhimmanci da za mu bankaɗo muku a yau. Ƙasar Nijar ya sanar da cewa ya bayar da lasisin haƙar gwal ga kamfanin Wadda Group SA a wurin Salkadamna a yankin Tawa. Wannan aiki da ya kai dala biliyan 175 ya ɗauki alƙawalin samar da wuta megawatt 5,200 don rage dogaro da shigo da wutar lantarki daga ƙasashen ƙetare. Wannan labari ne mai matuƙar muhimmanci ga fannin samar da makamashi a Jamhuriyar Nijar. Kuma abin lura ne yadda ake bayyanawa shakku game da tarihin wannan shirin. Wannan aiki na Salkadamna yana da tasiri sosai idan har aka aiwatar da shi yadda ya kamata. Ga wasu muhimman bayanai da suka shafi wannan lamari da kuma dalilan da suka sa ake kallonsa da idon basira. 'Yancin kai na makamashi: A halin yanzu, Nijar tana dogaro ne da wutar lantarki da take shigo da ita daga maƙwabciyar ƙasa Nijeriya. To fa samun megawatt 5,200 zai baiwa Nijar damar samar da wutar da za ta ishe ta, har ma ta rabawa wasu maƙwabta. Haƙar ma'adanan gwal da kafa masana'antun wutar za su samar da dubban ayyukan yi ga matasa da kuma bunƙasa ci gaban yankin Tawa. Ga haske, kamar yadda aka ambata, shekaru ta 1980 ake maganar Salkadamna, amma bai taɓa cimma ruwa ba. Akwai dalilan da dama da suka haddasa haka a baya. Ayyukan samar da wutar lantarki ta gwal suna buƙatar biliyoyin daloli da kuma saka hannun jari na dogon lokaci. A dogon lokacin baya, gwamnatocin sun fuskanci wahalar neman masu zuba jari da suka amince da yanayin ƙasar. Haƙar gwal a Salkadamna na buƙatar fasahar zamani don tabbatar da cewa hakan bai lalata muhalli ba, kuma ana samar da wutar yadda ya kamata. Sauyin gwamnatoci da kuma yanayin tsaro a yankin Sahel suka sa masu zuba jari sun yi ƙasa a gwiwa wajen kafa manyan masana'antu da suka buƙatar tsaro na dogon lokaci. Abin da ya kamata a lura da shi a yanzu, kodayake an ba da lasisi ga kamfanin Wadda Group SA, babban ƙalubale da ake fuskanta shi ne: shin kamfanin yana da ƙarfin kuɗi da fasaha na gaske don aiwatar da aikin, ko kuma lasisi zai tafi a banza ne kamar na baya? Wane irin tanadi ne gwamnatin Nijar ta yi don tabbatar da cewa an ƙulla yarjejeniya mai kyau da za ta amfani ƙasa, ba wai kawai siyasa ba? Gaba ɗaya, wannan wani gagarumin shiri ne wanda idan aka samu nasarar aiwatar da shi zai iya zama juyin juya hali ga tattalin arzikin Nijar. Sai dai a matsayinmu na masu sa ido, yana da kyau a riƙa duba ko an fara kafa masana'antun farko na aiki kamun samar da hanyoyi ko fara binciken ƙasa, kafin a amince cewa aikin ya fara da gaske. A ganin ku, wane mataki ne Mafi muhimmanci da gwamnatin Nijar ya kamata ta ɗauka don tabbatar da cewa wannan kyakkyawan shiri bai sake zama tarihi ba kamar yadda ya faru a shekarun baya.